Dama kai ne ka aika kana neman Abu?
Eh, ta sanar da kai kenan ina zuwa. To me ban gane ba.
Yanzu yau kwanan mu 6 rabon mu da muga Abu, mun duba cikin ɗaki bata nan, kuma mun san Abu bata da aljini a kanta.
Haba, baba, wannan ai zancen ku ne na cikin gida, ba matsala ta bace. Ni kawai ka shiga ka ce mata ta fito ta zo ga Garba mai walda, ta sani. Kuma kullum ina zuwa nan a ce mata Garba mai walda, baba za ta gane.
Dama niyyata idan na fito in tambaye ka ko ka san inda take.
Na'am.
To yaro, Abu dai ba 'yata bace. Ta shigo cikin gidana ne a guje tana neman taimako kuma muka taimaka mata. Saboda haka Abu ba 'yata bace.
Baba kakka juya tunanina, ya ban gane ba yarka ba.
To yaro, akwai wata rana ta Asabar wadda ba zan manta da ita ba.
Har ka fito ne?
To, kin san ita kasuwar yadda take da safe ake kama fara, rana ta sai ta tashi.
Gaskiya ne.
Kin san kuma babu yadda za a yi a ce ina gida har kasuwa ta cinye ban fita ba.
Gaskiya ne malam. Lafiya haka ke gudu? Lafiya me ya faru?
Sa'adatu, ki bi ta a hankali domin ta zo a rikice. Za ta gaya miki daga inda take, amma ki mata a hankali.
To malam shine ni ma ban sani ba. Ko me yake faruwa ni dai na ganta da gudu hakan nan. Ke lafiya?
Suka kashe babana da babana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamanki da babanki?
Ma kashe ni za su yi.
Inna lillahi wa inna
Za mu taimaka mata. Kin gane? Wannan yarinya da ita da iyayen nata ina ganin daga nesa take. To saboda haka za mu taimaka mata. Ki jawo ta ki zo ki shiga da ita cikin gida. Cikin aiki ki tambaye ta a hankali ta huta.
To shikenan. Mu shiga ciki. Don wannan kan naki dole a duba miki shi a kai ki wurin masu
Ta kashe ni wallahi. Baba, kuɗi ne na jama'a 500,000 baba, ina zan sa kaina. Baba a nemo ta wallahi. Baba duk inda ta shiga a nemo ta. Baba, baba ka zauna da ni.
To wani irin a zaune kake fa?
Baba.
A zaune kake.
Baba ka kwantar da ni.
Kwantarwa?
Kwantar da ni baba.
Kai yaro.
Baba.
Na ga dai kai abin naka kare ta yawa.
Baba. Eh?
Ka haƙura mana. Kana zaton in kai haƙuri nan gaba sai Allah ya bullo maka da hanyar za ka samu abin da
To baba ni kai ka bani kuɗi na. In ya so can kai ka bi duniya a hankali ka karɓa. Amma ni wallahi kuɗin kai ba fa za ka shiga gidan nan ba wallahi. Wallahi ba za ka shiga, wallahi ba za ka shiga gidan dukiyar jama'a. Wai ka ba.
Kai.
Baba.
Kai.
Baba.
Ni ba na hau kai ya fi naka ina ruwa na da wani kuɗin ka.
Baba ide maka kallon tsohon arziki ne kai ka bari ma fita kunyar ka. Ka fita kunya ta baba.
To tsaya. Kana yi mun kallon tsohon arziki wato da can ba tsohon arziki.
To yanzu ba gashi za a yi burin burin da kai baba Kuɗi na wallahi baba za ka shiga gidan nan.
Kai ka rabu da ni ba sa kai. Kai.
Baba.
Kai.
Baba.
Kai ya.
Allah Allah. Ai Allah baba.
Kai.
Ai Allah.
Kai.
Wallahi Allah ya tsine ma abu na faɗi wallahi.
To ko da yake ne abu ba ƴata ba ne. Ba ita
Wallahi abu. Ai.
Na haɗa da tsohon bariki don haɗa kai sun cuce ni. Na shiga uku, na shiga uku, fili ya tafi.
Wallahi ina gaya miki baba.
Ai. To amma yaushe abin ya faru?
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ce sha nan, a ce sha nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Me gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garba.
Me gida?
Lafiya, ba ka fushi, me faru?
Wallahi malam, muna zaune gaba gaba kaɗan da gidan Malam Habu. Kawai sai muka ga giftawan shi ya faɗi. Shine muka ɗauko shi muna ta tambaya, shine sai Allah ya sa wani yaro ya ce mana ai nan ne gidansu. Sai muka kawo shi.
Kai ne ina.
To yanzu ya za mu yi?
Kin ga yanzu ba tsayawa ya kamata mu ba. Bari in yi sauri in je wajen Hamisu. Hamisu likita sai ya zo ya dan duba shi mai kemis ko?
To sai ka dawo. Da lafiya.
To mun gode fa. Sai an jima.
Me gida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai an jima fa.
Baba, ya za mu yi?
Garbati, Garbati bawan Allah. Inda kun ga yadda rayuwa ta zama da ni. Inda ku yafe. Inna. Hallelujah. Ga yadda rayuwa ta yi wub da ni ko?
Garba, kaga inda rayuwa take garawa. Ka duba ka ga yadda ka dawo. Ba inda ban yi ba da kai, ka zama mutumin kirki, ka bijire min. Ka zuba min ƙasa a ido. To ka duba ka ga yanzu inda ka dawo.
Baba, ai yanzu ba yake tsaya kina tunatar da shi ba. Dama haka rayuwa take, an ce duk wanda bai ji bari ba zai ji huhu. Ga da yadda rayuwa ta juya da shi. Garba, da girmanka da hankalinka, ka mai da baba kamar ƙaramar yarinya. Abin da kake wa baba, ko ni matarka bai kamata ka min haka ba. Amma ka mai da ta kamar ƙaramar yarinya, ka ɗauki maganar mahaifiyarka banza ka watsar, duniya tana kaɗa ma ƙararrawa. Yanzu ga yadda rayuwa ta mai da kai, yanzu ina ga za ka yi karatun ta nazo.
Wallahi, wallahi baba. Wallahi baba, yanzu ba sai kun mun wa'azi ba. Wannan ma ya ishe ni wa'azi. Ya ishe duk wani mai hankali wa'azi baba. Wannan yarinya ita ta cuce ni baba.
Ba kai aure kace za ka yi ba? To yanzu ai sai ka jira dawowarta a ɗaura muku auren. Domin ni har nan ka zo da kafinta kana ana auna inda za a rage ɗaki na, kana ce ɗan gun da zan sa haƙarƙari. Me ya rage min a duniya? Yanzu sai ka jira in ta dawo sai a muku auren.
Alawiya. Alawiya. Ku yafe min baba, ba zan ƙara ba.
Shikenan, ni dai na yafe maka duniya da lahira, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Allah ya yafe mu gaba ɗaya, Allah ya maka albarka, Allah ya yafe mana. Na yafe ma.
Sani Garba, Allah ya baka lafiya, Allah ya sauke. Wato Garba, kaga irin abin da nake gaya ma kana ƙi, kana ƙi. Duk wannan abu da yake faruwa da kai, wallahi sakamako ne na cima Alawiya mutunci da kake da rashin kyautata wa mahaifiyarka. Na sha gaya maka cewa Allah yana da madakata, kuma Allah sarki ne na talala, zai iya ma talala daga nan zuwa Cana. Ka ta tafiya ka ta duk abin da ga dama, amma fa daga lokacin da ka nemo ta canan nan in bai so ba sai ka ji wuf ya riƙe ka. Ka fahimta? Saboda haka abin da nake so ka gane, wallahi wannan ba komai ba ne akan irin hukuncin da Allah zai ɗauka a kanka. Allah ma na son ka da ya fara ma a duniya, in wani ne sai ya koma ga Allah zai ga sakamako. Yanzu duk wannan abin da kake ma Alawiya daidai da rana ɗaya bata taɓa jinƙya maka ba, bata taɓa wulaƙanta ko ta ce za ta yi faɗa da kai ba. Ka gode ma Allah.
A lokacin da nake da ƙarfi, Barau nake da lafiya, ƙuruciya ta yaudare ni. Na yi ta abubuwa Barau na rashin kyautawa. Kamar ba zan kwanta rashin lafiya ba.
Da yake Allah shi albasawar ne. Allah ya tashi kama ni sai ya tauye ni da ƙarfi na Barau. Ya yi wuf da lafiya ta Barau. A ce wai yau da ƙarfi na.
Abin ya yi tsafi haka?
Barau sai ta kai da ɗaki ta kwanta. Barau, ka yafe mu. Wallahi Barau a baya na ɗauka duk abin da kake mun. Ka ne mun ne ka haɗa ni da uwata. Ashe nasiha kake mun in gyara halina. Ban gane karatun ka ba sai yanzu da lalura ta same ni. Barau, gyara mun ka faɗa ta Barau. Barau, Allah ka taimake ni. Akwai Alhaji Wada na hayi. Barau ka taimake ni ka je ka ce na ce yafe mu. Mutumin nan shi ma ne mashi karan tsaye. Wallahi Barau, an jima in kuka yi sallah ka ce ga wa'azi a gidana a zo a gani. Duk irin abin da nake anguwa yau ga yadda Allah ya mai da ni. Abinci sai an bani a baki, in ba haka ba dai in ci da hannun hagu.
Ya haƙuri. Yanzu dai Garba ka ga abin da yake faruwa. In Allah ya yarda na maka wannan alƙawarin gobe, tunda gobe Asabar ka san weekend yake dawowa. Zan yi ƙoƙari in Allah ya yarda duku-duku in je in same shi kuma in roƙe shi gafara. Wani na yi imani insha Allah zai saurare ni saboda na tabbatar musulmi ne. Ko ba haka ba? To kaga duk musulmi na ƙwarai kuma ai yana jin nasiha ko?
Allah ka yafe min Barau, ka yafe mu.
Ni na yafe maka ai ba.
Barau ka yafe mu. Allah na gode maka. Barau in ka tashi ka shiga gun inna ta ka ce ta yafe mu.
To shikenan zan shiga in ba ta haƙuri kamar yadda ka ce, duk da dai na riga na san ta yafe maka, ai ta fi kowa son ka. Wallahi da mutuwa za ta taho gadan gadan. Allah tare ka za ta yi ita ta shiga wannan ciwon yanzu inda ta san zai same ka. Ina tabbatar maka da za ta so a ce ita ya samu da kai, saboda haka kwantar da hankalinka, Allah dai ya yafe mu gaba ɗaya. Ka ce kana nema na.
Eh. Oh. Kirawo ka ne maka godiya da shago da aka kama mu, da aka kama mai ɗaki na. Allah ya saka da alheri.
Garba ai ka kasa gane abin da nake gaya maka ne. Ita rayuwar da kake ganin ta gabaki ɗayanta, idan aka ce iyalinka yau suna da sana'a, to kaga suna da wani ɗan madogara wanda za su samu wani hanyar kuɗin shiga. To a lokacin kuma da matarka take da ɗan wani hanyar kuɗin shiga, to yakan haifar da zaman lafiya a cikin gida. Kaga ba za ta dogara da kai wajen komai kamata ba. Tun lokacin da kake da lafiya, shi yasa idan ka je za ka yi wani shiriri ta ka nake karɓan kuɗin da ka mata, ni na san cewa akwai lokacin da wannan kuɗin zai iya yin amfani.
Na wancan lokaci na shaye da giyan wauta. Rubi na tsakani duk ban gane ba wallahi tallahi ba sai yau na gane karatun da kake ta ƙoƙarin ka koya mu.
Yanzu dai mu gode ma Allah tunda Allah ya sa yanzu an kama shago.
Kuma ina son injin walda na saboda kaga gurgun nan da shi da Salisu ba abin arziki za su yi ba bare in ce za su kula da ni. A sayar a kai wa Alawiya kuɗin sai a ƙara jari ko? Tunda ni ga yadda Allah ya da ni.
Amma in kai haka zan ji daɗi saboda kaga yanzu kai ba aiki kake ba. Su kuma wayannan yaran naka da kake gani daman su ba tunani suke da shi na ci gaba. Da na ga dai tafiyar ku ta zama iri ɗaya, shi yasa na baka da su, da tuni na kore su.
Aje a sai da injin waldan.
Amma dai za a saki shagon nan ko na walda.
To a yi mai da shi kuma a sakan masa shagon sa kawai. Ai gugu tun da aka yi maganar shago daga Alawiya ta fita, ita ma ina nan tafi gigele ta kama hanya ta ce za ta je ta gano shago, tana ta murna ta murna.
Da ta bari na ɗauke ta a babur ɗina, ai kaga sai mu je tare.
Ai ba za ta iya ba, murna tana ta ɗauki wallahi. Yanzu ni ma da za ka taimaka ka shiga nan makwabta can gidan Kallamu an ɗaro wulbaro Ka zuba ni a ciki, ni ma a tura ni in je in gano shagon ko zan sa albarka ko?
Kar ka damu, ba sati sati kake zuwa gashi ba.
Asibiti ba? Eh.
To idan Allah da idan na bi da kai daga wajen gashi sai in biyo da kai shagon ka gani. Ko ba haka ba? Kai da ka ba da injin walda ka ai shago zai cika da kayan Allah ya da.
Na gode maka, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Na gode maka.
Amin.
Allah ya ji kan inno. Allah ya ji kan inno baro.
Amin, amin. Amin.
Na gode.
To sai dai ta ma Allah godiya.
Allah na gode.
Yawa.
Kai haƙuri dan Allah. Wallahi ban gane ka ba saboda ka san yanayin rayuwa tana iya yiwuwa ka zauna da mutum na ƙanƙanin lokaci, amma saboda zama ne na amana mutum zai iya kawo maka ziyara baka sani ba.
Gaskiya ne. Wato ba haka ba ne. Wallahi na zo ne musamman ko in ce takanas ta Kano akan maganar ka da wani ɗan uwana mai walda.
Garba mai walda? Wallahi da na san akan maganan Garba mai walda ne ka zo, wallahi da ban fito ba. Garba mai walda ai ya cutar da ni. Sanadiyan gate da na bashi yayi min na gidana ya ƙi, wannan ne assa dalilin da ya sa barayi suka shiga gidana suka yashe ni suka kwashe min kaya. Tsakanina da Garba mai walda, Allah ya
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah. Kuma ina so ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka in ɗan maka magana ɗaya biyu. In ɗan maka magana ɗaya ko biyu don na yi imani har ga Allah za ta maka amfani. Ko da ka sani kuma zan tunashe ka. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jarumi shine wanda za a mai abu. Gashi dai yana da ƙarfin da zai rama, amma sai ya haƙuri, sai ya bari. Kamar yadda a cikin Alkur'ani mai girma Allah maɗaukakin sarki yake cewa faman ya tawakkalu ala Allah huwa hasbuh. Idan mutum ya tawakkali da Allah, sai Allah ya isa mai. Kar ka manta lokacin da aka maka satan nan na sani, saboda ni ma dai a garin nake. Ai baka ɗaura saman gidan nan ba. Yanzu ba gashi ka ɗaura ba. Jet ɗin da ka ce bai ma ba, gashi bai ma ba, yanzu gashi ka sa wani. Saboda haka Allah ne ya isan maka dan ya cuce ka, wannan kansa ya cuta, tunda yanzu gashi dai ya cuce ka, amma kuma gashi baka fasa ci gaba ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka abin da nake so ka sani shine wallahi Barau yayi da na sani. Matuƙa yayi da na sani sosai akan me isa ya cutar da kai. Shi yasa ya wakilta ne ce in zo in same ka da ka dubi Allah, dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri, ka yafe masa, yana mai nadamar abin da ya maka.
Haka ne, ba damuwa, na yafe masa, tunda dai duk da abin da ya jawo min bai hana ni samun wani arzikin da na sake yin wannan gidan ba. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. To na gode sosai, na gode. Na san baka san sunan malamin ba, to suna na Barau.
Sunana Alhaji Wada, na gode.
Ofisa, a ba ni da lafiya ma ba ku bani ba, kuma yanzu mai neman ku? Ni yanzu na tuba.
Garba kenan. Ka zauna kana addu'a ne Allah ya koro wanda zaka cuta?
In Allah ya so ya yarda, ofisa, nadama ta karɓaɓɓiya ce. Tuba ce, tuba ce ta har abada. Ni ba zan cuta ba, kuma ba zan bari a cuci wani ba. To wanda yake zaune bai da lafiya wanzu wa zai cuta? Ai ni na gamu da ishara. Abin da ya rage ku da kuke da sauran lafiya, ofisa, a ce ku ɗauki darasi a kaina, in kuka ga mai cuta ku yi mashi wa'azi.
Ka addabi mutanen gari da wannan haramtacciyar sana'a taka, don ka haramta ta.
Ofisa, na ce na tuba, na ce na bar wannan sana'a. Ko ban yi niyyar bari ba yanzu ai dole na ma in bata, bare kuma dan Allah na bata saboda irin halin ma da nake ciki.
Haka ne. Yanzu ma ganinmu da kai mun fita ne sabida ƙananun 'yan jagaliya da suke wannan anguwar.
To su ma da suke shaye-shaye, ofisa, ƙuruciya ce suke ɗiba su.
Da za su san amfanin lafiya, lokacin da kake da lafiya lokacin ya kamata ka yi ibada. Saboda duniyar nan ba iyakacanta ba. Saboda duniyar nan, ofisa, ba iyakacinta ba kenan, akwai wata rayuwar gobe kiyama. Tun a nan duniya ya kamata mutum ya tsaya da bautar Allah, kada ya cuta, kar a cutar da shi. Saboda mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe. To su ma in musu addu'a Allah shirye su.
Allah ya sauke.
To kamar yadda na gaya miki a baya, wannan rashin lafiya daga baya ta same ni. Da ni mai ƙaƙƙarfa ne, duk garin da ma wanda bai san Garba mai walda ba. Amma rana ɗaya Allah ya saukar da isharar shi a kaina. Tun daga ran da aka kawo ni cikin gidan nan har yanzu ban ƙara fita ba. In kika ga an fita da ni asibiti za a kai ni a dawo da ni. Don haka nake jan kunnen ki, Aisha, kada ƙuruciya ta ɗebe ki, ki mana abin da nema iyayena ban san ya taki za ta kasance ba. Ni da ta same na haka ta yi mana da kyau. Don haka idan za ki nadama, ki nadama, ki bi iyayenki sau da ƙafa, ki yi bauta Allah, ko za mu haɗu da rahamarsa. In ga uwata nan kullum, kullum da yake Allah yana so na da rahamar shi. Ga ta yi min ita da ranta, ina ta roƙonta gafara har ta yafe mani. Yau inda ta mutu gunwa zan nemi yafiyarta? Wallahi ke ba, ki bi duniya a hankali. Ta ishi kowa riga, kai ta fi maje ma jima.
Tsohuwa, ki nemi gafaran mahaifinki. Abin da kika yi wa mahaifinki bai yi kyau ba. Dan musulmi ba a san shi da wulakanci ba. Wani ma ba za ka wulaƙanta shi ballantana mahaifinka. Aljanna ki tana ƙarƙashin kafan iyayenki ne. Kuma a ce kina masa haka? Ki daina. Ki daina, ba kyau, kin ji ko? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Kin ji abin da inna ta gaya miki. Kin ji ko? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ki bi duniyan nan a hankali. Duniyan nan da kike gani tana jiran wanda ba a haifa ba ma ta zo ta same ki kuma ta je mata shi. Ki ba hankali. Ba haka ba rayuwa sai ta yi wab da ke. Wannan.
Baba, dan Allah ka yafe min. Na yi kuskure, don Allah ka yafe min. Ba a taɓa bani labarin nan ba, ban san da shi ba. Da na san da shi ba zan taɓa aikata ma haka ba.
Ki je ki siyo min maganin, kin ji ko? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ki tafi wajen Hamisu. Ki ce mishi maganin nan da yake bani na jeri, na juwa, kin ji ko? Yawwa, kar ki zauna. Allah miki albarka.
Baba, na tafi makaranta.
To Allah a dawo lafiya, kin ji ko? Allah ya maki albarka.
Ke tsohuwa, ba za ki ce min da ni an tafi makarantan ba? Mahaifinki ne kaɗai za ki ce min kin tafi makaranta?
To ai ke tsohuwa ce. Ni kullum sai na je makaranta, ke kina zaune kina fama da goro?
To ke wannan kika gani, ai na kusa ajiye goron ni ma in fara zuwa makarantan.
To ai sai a miki dariya, sai su zata wata sabuwar malama aka kawo.
To ai shikenan. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Na gode inna. Inna, na gode. Kuskuren da na yi a baya na gane shi. Amma na gode da kika yi afe mani inna. Jikin ga yadda gidana ya gyaru. Yarinyar nan irin taurin kan da ta ɗauko shi. Inna da ta ɗore haka da ya za mu yi a gidan nan. Amma yau yarinya kin ga kin je da take karatun Qur'ani inna, kamar baƙo Balarabiya. Kuma Allah ya albarkace ni da Alawiya. Tun ina kan gado na Alawiya bata ƙi ni ba. Bare ina na haɗu da wannan lalura. Alawiya ita ke fita. Ta je ta nemo abin da za mu ce. Alawiya bata ƙi ni ba.
Ai na samu albarka duka barin ma Alawiya. Ta ɗauki ɗawainiya na, ta ɗauki ɗawainiyarka. Me zan ce mata ai albarka?
Jingar shinkafa 'yan gwamnati Alawiya ta kawo. Kai Allah ya mata albarka. Mata haka suke na duniya. Ai ba za su sha wahala ba wallahi inna. Na gode inna. Na gode inna.